Assalamu alaikum. Albishirinku, idan kun bani gari, ina mai gabatar muku da tsohon gwamnan jihar Birni a matsayin ɗan takararmu a shugabancin ƙasa a zaɓe mai zuwa.
Ke Mudi.
Na?
Ana kin babu mamaki. A tunani namu, shi muna tunani ko ya ka kamo mu abu wana zai sa Nigeria make it go far, zai ci gaba. Amma ke ka kawo kana cikin and thinking for you are thinking that people wey they no get sense, wana suna so su lalace komai da komai. Amma now you kina so ki mai da yani agogo baya ne. Abi? Come make I tell you say Hausa people say ki sani ka doka tere turmi, ki da turmi wana mata suna buga chaka ke doka kan kanka za ka ce wara for nothing.
Kai.
Na?
Ka bar nan.
A'a, kai baka gani ba, postar ne.
Ka mai da hankalinka. Kuma ka ji abin da na gaya maka ba ne. Dan takarar ma an yaga shi. Kar ka sake zuwa nan kana kawo mana dan takarar da ba ra'ayinmu ba. Wannan majalisar ba irin naku ba ne. Marasa hankali kawai.
Haba da Allah. Kun hana ni tallata ɗan takara na. Ai ra'ayin naku da akan shi zaka yaga ɗan takara ta.
Sai matashi, domin mun gaji da mutane iri ɗaya wanda suke kewaye a wuri ɗaya, suke mulki da kuma tunani irin nasu na da. Don haka a yanzu a Najeriya muna buƙatar sauyi, muna buƙatar matashi mai jini a jika, wanda ke da ilimi da hangen nesa, wanda zai kawo ci gaba a menene a cikin economy namu na ƙasa baki ɗaya. Ko ba haka ba?
To duk wannan qualityn da ka lissafo, wane matashi ne yake da su a Najeriya?
Gashi ana, look at him.
Dr. Ibrahim Bello Dauda, damuna uwar alkhairi, ko a gonar maki zaki zub da ruwa. Sarfa sarkin kyauta, matashi ne na matasa. Dr. Ibrahim Bello Dauda, Allah ya kai damo ga harawa.
Ka gan shi? Shine ra'ayinmu. Matashi ne wanda ya san ciwon matasa, ya nema wa matasa aikin yi, ya taimaki matasa domin ci gabansu irinku, amma tunaninka gaba ɗaya baya baka.
Ki gare shi, the man who love unity, yana son Igbo, yana so wana Bayarabe, yana so wana Hausa, even wana Fulani yana so, even a small small tribe he like am, ya shiga cikin su gaba ɗaya. The man is a good man, correct man. The man get sense for economy, for security, even education. The man get brain well well. Make I tell you, make you follow this man. Vote am o, vote am o, we go za mu fita cikin wannan masifa da muna ciki fa. I tell you the truth.
Ai ni ɗin ma dama neman na abin miya ne ya kai ni. Amma tun da har kuka yarda da qualitynsa, kuma mutanen kirki ne. To don haka ni ma na karɓe shi a matsayin ɗan takara na a zaɓe mai zuwa. Kuma insha Allahu zan shiga birni da ƙauye in tallata Dr. Ibrahim Bello Dauda a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓe mai zuwa, wato 2023.
Kai ma za ka yi? Zauna a baka shayi. Karɓi wannan matuko.
Ina kira ga 'yan Najeriya, kar mu bi jam'iyya ko karɓa-karɓa, mu bi cancanta.
Tabbas, tunda kin bi jirgin Eldabi, to dukkanmu za mu taru mu hau don mu tsira.
Ina 'yan uwana 'yan Najeriya, Musulmi da Kirista, manya da yara, kada a mu yadda a yaudare mu da sha'ani na karɓa-karɓa. Mu zaɓi cancanta a shekara ta 2023. Mu zaɓi Dr. Ibrahim Bello Dauda.
Shine zaɓinmu.
Kuna arewa mun haɗe kai sai matashi Dr. Ibrahim Bello shi muke so a ƙasa.